بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Afirka TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin nan naku mai tarin albarka, wato shirin Sanin Allah. Shirin da muke tattaunawa da Malam Yusha Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya akan abubuwan da ya kamata musulmi ya yi domin ya san Allah subhanahu wa ta'ala, da hanyoyin da musulmi ya kamata ya bi domin ya samu sanin Allah subhanahu wa ta'ala, ya san matsayi da kima da daraja na Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya dace. Malam, na maka maraba a cikin wannan shiri.
Malam Habib da masu kallo da sauran mu, ina muku maraba lale. Barkanmu da zuwa a cikin wannan fili. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora.
Amin ya Allah. Malam, muna tafiya tiriyan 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 tiriyan, muna ta magana akan, mai magana akan muhimmancin sanin Allah subhanahu wa ta'ala, mun magana akan daraja na Allah subhanahu wa ta'ala, waɗansu manya-manyan halittu da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wanda suke nuna ƙima da daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Bana za mu so mu tashi yau bi akan wani ta gaba mai tarin mai muhimmanci sosai, wato farkon halitta. Mun yi magana akan Allah, mun yi magana akan samuwar Allah subhanahu wa ta'ala, akwai Allah, matsayin Allah, daraja da ƙima na Allah subhanahu wa ta'ala. Malam, me Allah subhanahu wa ta'ala ya fara halitta a duniya baki ɗaya?
Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لغيرك فيها شيئا. Wato ina muna fatan alkhairi a cikin wannan majalisi, da kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu da zantuttukanmu. Magana akan halitta, da me aka fara halitta, da kuma wato halitta, farkon halitta gaba ɗaya, magana ce mai muhimmanci wadda kuma musulmi da waɗanda suke wato mulhidai, waɗanda ba su yarda da akwai Allah subhanahu wa ta'ala ba, ake shan bamban wajen ansa ta. Musulmi idan ka tambaye shi cewa wa ya halitta ko me aka fara halitta, musulmi zai ce maka wato Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halitta, shi ya halicci komai, saboda ayoyin da yake da su akan haka. Idan ka tambayi wanda yake mulhidi, bai yarda da Allah subhanahu wa ta'ala ba, zai ce maka wasu wani babban injiniya ne ko wasu tarin injiniyoyi ne suka gwada wannan gwajin, ko kuma wasu abubuwa ne suka fara kaɗan har suka kawo haka. Bai yarda da cewa akwai wani wato cewa sunan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci halittu ba. Na ɗabi'a ko wasu yawa suka ja wani suka ce ma infijarul kabir, wanda ya sa komai ya bubbuɗe, bishiyoyi suka buɗe, abin nan koguna da rafi suka bubbuɗe, duka haka suke gani. Yawwa. To amma mu Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa muna qul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al khalq, wato cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara halitta. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa muna wa khalaqa kulla shay, shi ya halicci komai. To don haka halitta gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce ta. Sannan hadisin Imran Hussein cikin Bukhari, sun zo sun tambayi manzon Allah sallam cewa muna tambayar ka yaya wannan al'amarin yake ya fara. Don haka manzon Allah cikin Bukhari ya ce musu kana Allahu qabla kulli shay. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance kafin komai. Wa kana arshuhu alal ma. Al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala yana akan ruwa. Sannan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasa. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala farko shine wanda ya halitta gaba ɗaya. Shine abin da ya kamata mu sallama, mu miƙa wuya cewa komai da muke gani Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce shi. In na ce komai zaka ce a to har kyamara, har fitila, eh, saboda ai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, da ku da abin da kuke aikata da Allah shi halicce ku. To idan muna magana sawa'un halitta ta mubashara ko halitta ta sababiyya, komai Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa ce wallahu khalaqa kulla shay, komai Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halitta shi. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Sannan kamar yadda muka sani, duk abubuwan da muke gani ɗin nan ƙyare-ƙyare, duk Allah subhanahu wa ta'ala shi ne asalin su. Kada mu manta shi ya koya wa Annabi Nuh cewa Yanda zai yi jirgi. Shi ya koya wa Annabi Dawud da shi yanda zai yi mai rigunan sulke. An i'mal sabighatin wa qaddir fi sard, ka yi masu faɗi masu yalwa, sannan ka kwatanta, ka tsaya ka yi daidai wajen asart, wato kusan da za ka buga tsakanin ƙarafuna. Kada ka yi ta mai girma wadda ba za ta shiga ba, kada ka yi ƙarama da za ta sa abun ya dinga kwarab-kwarab. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ya koya wa Annabi Dawud. To don haka kenan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci komai.
Kamar da ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum.
Wa allamnahu san'ata labusin lakum litahsinakum min ba'sikum. Shi ya koya mashi yadda zai yi kayan sulke. So don haka komai halittar da aka fara, wato Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara ta, shi ya halicci komai. Na'am. To idan muka zo kuma cewa to waɗanne abubuwa ne aka fara?
Imana a wannan gaba za ka cewa kamar mutane ana samun saɓani, kuma wanda a zahiri ba saɓani ba ne, ƙila mutum ya ji wani hadisi a can ko ya ji wani hadisi, so bai fahimci meye ma'anar kowane hadisi ba.
Na'am.
Wani ya ce maka misali ai ya je an ce abin da aka fara halitta shi ne alƙalam.
Na'am.
Wani ya ce maka abin da aka fara halitta an ce al'arshi ne. Malam, za a haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, me ya kawo wannan rashin fahimta?
Eh, to malamai sun haɗa wannan. Idan muka ce Allah subhanahu wa ta'ala, hadisi in Bukhari ingantacce da Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata, kana Allah qabla kulli shay wa kana arshuhu alal ma. Kenan al'arshin an halicce ta already tana kawo. Sannan wa khalaqa samawati wal ard. Sannan sammai da ƙasai suka biyo. Shi kuma can awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, sai ce mashi ya rubuta ko abin da zai kasance. Shine malamai suka ce bayan halitta al'arshi abin da ya biyo baya shine a alƙalam. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa a cikin hadisin Muslim, Allah subhanahu ta'ala ya umarci alƙalam ya rubuta abin da zai kasance. Qala uktub ma kana wa ma yakun ila qiyam sa wa hadha qabla an yukhlaqa as-samawati wal ardu bi 50 sana, bi 50,000 sana. Kafin halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000 an riga an rubuta duk abin da za a yi a duniya. Kenan idan muka zo a tartibi, idan muka haɗa wa'annan hadisan, za mu san a tsari shine farkon halitta shine al'arshi, sannan alƙalam aka ce rubuta, already kenan akwai lauhul mahfuz, sannan sai aka halicci sammai da ƙasai, sannan kuma sai abin da ya biyo baya. So da haka wannan shine abin da yake a tsari, tare da cewa mu ala kullin abin da muke so a sanin wa'annan abun shine sanin girman Allah da ƙiman Allah subhanahu ta'ala, ba jayayya akan wani aka fara ba. Ko wani aka fara, an riga an fara, kuma an riga an yau an halitta. So kuma muna so mu tabbatar cewa Allah subhanahu ta'ala shi ke da halitta, ba wani wanda ya taya Allah ko yake da hannu ko yake da shawara ko yake da wani taimako a cikin halitta da Allah subhanahu ta'ala ya yi. So don haka Allah subhanahu ta'ala ya halicci al'arshi, sannan aka halicci kalam, aka ce ya rubuta duk abin da zai kasance, sannan aka yi samawati wal ard. Idan muka zo halittar samai da ƙasai kuma mun ji kula innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa ja'ala lahu andada zalika rabbul alamin. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa muna shi halicci sammai da ƙasai, ya faɗa muna cewa yayi wato ƙasa a cikin kwana 2. Sannan ya faɗa mana cewa sun mustawa ila sama'i wa hiya dukhanun wa qala wal ardu itiya tawan aw karha. Sannan aka je yawwa, sannan aka je, sannan kuma wata aya faɗa mana cewa idan aka dunkule da sammai da kuma da ƙasai, afwan, ƙasa cikin kwana 2, abin da ke cikinta kuma da bishiyoyi da komai su kuma cikin kwana 2, sammai cikin kwana 2, idan ka haɗa shi yasa ya zama kwana 6. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyam, a cikin kwana 6. So don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta wa'annan abubuwan cikin kwana 6, kuma ba don cewa sai kwana 6 ne zai iya halittansu ba. Kamar yadda ya ce wa ma masana min lughub, ba wata wahala ta same mu na gajiya akan mun halicci sammai da ƙasai. To haka kuma ba wai don cewa sai a yi ba, malamai suka ce saboda ya nuna mana sunna ta rayuwa cewa idan an yi wannan abu mataki, a yi wannan abu mataki. Wa illa kamar yadda ya ce wa qala hawal ardu itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in. Iyakan magana kenan, ku zo ku kasance kuna masu da'a ko kuma ku zo dole. Ce mun zo cikin biyayya gare ka ya Allah subhanahu ta'ala. So don haka wannan ita ce labarin halittar sammai da ƙasai kamar yadda zo cikin Qur'ani.
Ba sai mun tafi dogon bayanai cikin labaran tarihin yadda abubuwa suka kasance ba. Babban abin da ake so bawa ya sani shine ya san cewa Allah subhanahu ta'ala shi ya yi wa'annan halittu, kuma ya yi su ne wa khalaqa lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Duka ya halitta ne domin gare ku. Ku bayan bayi da aka yi a bayan ƙasan nan, an yi don ku. Sannan don Allah subhanahu ta'ala ya riga ya san zai yi bayi, zai turo su a bayan ƙasa. Ya halicci abubuwan nan tun kafin a halicci Annabi Adam. Ya yi saman shi, ya yi ƙasa, kuma ya sanya mata duk abin da ke cikinta, kuma da manufan cewa ku 'yan Adam za ku zo ku zauna a cikinta domin ku bauta mashi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allahu razzaq. So don haka idan muka koma za mu ga cewa Allah subhanahu ta'ala ya halicci wa'annan halittu gaba ɗaya, shi ya fara su, ya ƙaga su ba tare da wani ya yi wani kwafi kafin na Allah subhanahu ta'ala ba. Allah subhanahu ta'ala ya zo ya kwaikwaya daga gare shi. Shi ya ƙago abun shi, badi'us samawati wal ard. Ƙago wanda ya ƙago sammai da ƙasai, shi ya ƙage su, ba wani wanda ya yi su kafin shi. So don haka wannan yana nuna muna wato girma na Allah subhanahu ta'ala. Idan muka zo kuma a halittu, sai aka fara halittar wato a mutane, ɗan adam, wanda aka fara halitta shine Annabi Adam.
Ke sun ci malam, kaga a halittun da yawa, abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya halitta suna da yawa matuƙa. Daga cikin manya-manyan waɗannan abubuwa da Allah ya halitta wanda ya fifita su, ya ba su kima da daraja, shine halittar ɗan adam, wanda su aka sauka ma takalif da sauransu. Malam, su kuma yanzu aka koma ɓangaren ya halittar ya kasance.
To, kamar yadda muka sani cewa Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labarin yadda kissan halitta Annabi Adam ta kasance. Kafin a halicci Annabi Adam, sai da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa wa mala'iku. Wanda yake nuna cewa akwai mala'iku kenan kafin me? Kafin mutane, kafin ɗan Adam. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa musu cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Malam, kafin mu je a kan wannan, za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo insha Allah.
To, Allah subhanahu ta'ala ya muna dacewa. Gaskiya nan da nan zai yi ba mutum ya ɗauko bayani sai ya ga Allah subhanahu ta'ala ya sa.
Masu kallon, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, kasance lafiya, sai mun dawo.